Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da mai alfarma sarkin musulmi ya yi kira ga gwamnatin Najeriya ta yi wa 'yan ƙasa bayani kan abin da ta yi da kuɗaɗen da aka kwato daga ɓarayin ƙasa. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta gano maƙudan kuɗaɗe fiye da naira miliyan 2,000 da aka ware wa Antony Janar ta haramtacciyar hanya domin hukunta waɗanda ake zargi da laifukan ta'addanci. Babban hadimin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kan kafafen yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya ce shugaban ƙasa Buharin bai halarci jana'izar babban hafsan sojin ƙasar nan ba ne saboda baya son a rufe kan hanyoyi a takurawa talakawa. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasa reshen jihar Kano ta ce muddin gwamnoni suna son a ƙara farashin litar mai zuwa naira 385, to ya zama wajibi su yi wa talakan ƙasa bayanin yadda suka yi da kuɗaɗen tallafin da gwamnatin tarayya ta cire kuma ta ba su a lokutan baya. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta bankado asirin wasu maƙudan kuɗaɗe fiye da naira miliyan 2,000 da aka ware wa ministan shari'a kuma Antony Janar na tarayya Abubakar Malami San, wai domin ya yi amfani da su wajen gurfanarwa tare da hukunta waɗanda ake zargi da laifuka a gaban kotunan ƙasar nan. Kwamitin Majalisar mai bin diddigin kadarori da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta ce ta kwato daga hannun barayin ƙasa shine ya bankaɗo wannan sirri a gabar da suka gayyato shugaban hukumar EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa Abdulrashid Bawa domin yin bincike kan matsayin waɗancan kuɗaɗe da kadarori. Shi kansa kwamitin binciken ya gano cewa babban bankin ƙasa CBN ya bawa Abubakar Malami kuɗaɗe naira miliyan 2,000 daga ire-iren waɗancan kuɗaɗe bayan ma'aikatarsa ta nemi kuɗin kenan da niyyar za ta hukunta waɗanda ake zargi da ayyukan ta'addanci, wadda a yayin zaman kwamitin 'yan majalisar suka kalubalanci wannan mataki da aka ɗauka, suna masu cewa ba su san lokacin da suka sahale a yi hakan ba ko da a cikin kunshin kasafi. Shugaban kwamitin binciken na majalisar ta wakilai Honorable Adejoro Adeogun ya ce wannan buƙata kanta da ministan shari'ar yayi a ɗauki kuɗi daga asusun da aka tara kuɗin da aka kwato daga ɓarayin ƙasa, yana ganin hakan dai ba daidai ba ne, kuma shine abin da muke magana a kai, ko da kuwa akwai buƙatar a bawa Antony Janar waɗannan kuɗaɗe, shin ya dace a ce daga wancan asusu za su fito? A cewar Honorable Adejoro Adeogun. Ko da yake dai bayanai sun nuna cewa Abubakar Malami San ya musanta neman waɗancan kuɗaɗe da sunan wannan asusu da aka adana wancan kuɗaɗe, amma dai bai musanta cewa lallai babban bankin ƙasar ya sakar masa waɗancan kuɗaɗe naira miliyan 2,000 da sunan wancan aiki ba. Kuma Honorable Adeogun ya ce sun gano cikin wasikar da ministan shari'ar ya rubuta ta fayyace ƙarara cewar a fitar masa da kuɗin daga wancan asusu, wanda kuma shi kansa ya san yin hakan abu ne da ya saba da doka. Zaman kwamitin majalisar dai da shugaban na EFCC ya bankaɗo abubuwa da dama kan waɗannan kuɗaɗe da kadarori da gwamnatin tarayya ta ce ta samo su daga hannun masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annate, wanda idan hali ya yi a shirye-shirye mu masu zuwa nan gaba za mu ɗora. Amma dai batun yaƙi da cin hanci da rashawa kamar yadda aka sani abu ne da ke ci gaba da yaƙar mahukunta ta bayan fage, wanda kuma yadda lamuran sarrafa kuɗin al'umma ke kasancewa tsakanin kusan dukkanin masu mulkin siyasa yake zama abin tambaya ga talakawa da ake cewa ana yi domin su. A makon jiya ne dai aka yi tace kuce game da shawarar nan da aka ce ƙungiyar gwamnonin Najeriya sun bayar ƙarƙashin kwamitin ƙungiyar tasu da ke bibiyar harƙallar man fetur domin ba da shawara akan batun tallafin mai. Kuma aka rawaito Nasir Ahmad El Rufa'i a matsayinsa na shugaban wancan kwamiti na cewa akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta tsame hannayenta baki ɗaya daga bayar da wani kuɗi da sunan tallafin man fetur. Wanda kuma idan aka yi hakan dole ne farashin litar man ya doshi naira 385 zuwa naira 400 da motsi. Sai ko shawarwarin da suke cewa idan an yi hakan ya zama wajibi a gyara matatun mai da ake da su kuma a cefanar da su. Sannan a sayi motocin bas-bas sama da guda 100 a raba wa jihohin ƙasar nan domin sauƙaƙa matsatsin da za a fuskanta a fannin sufuri. Tunda dai a cewar gwamnan na Kaduna dole ne sai an janye tallafin nan ko an ƙi ko an so. To gara ma a yi ta ta ƙare wai farfaɗiyar lokaci guda.
Shin menene ta cewar ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ne 'yan ƙasar reshen jihar Kano Ipman kan wannan batu? Alhaji Bashir Dan Malam ya ce a nasa ganin ya kyauta gwamnoni su yi shawara da talakawa tare da gaya musu abin da suka yi da kuɗaɗen tallafin baya da gwamnatin tarayya ta cire ta ba su, kuma ko da gwamnonin sun yi wa jama'a su bayani, matakin janye tallafin baki ɗaya ba zai haifar da alkhairi ga ƙasar nan ba.
Su gwamnoni ya kamata kafin su yanke wannan abu, ina ma magana a ra'ayina na Bashir Dan Malam, cewa su zo su zauna da al'ummar su, su tambayi al'ummar su, su ga cewa shin a cire wannan tallafin da gwamnati take bayarwa a zo a yi wa mutane tituna ko rijiya shine mafi soyuwa, ko kuma a ban mutane su dinga siyan wannan man akan farashin da suke siya a yanzu. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana da kyau in ma ba za su yi ba to su fito su gaya wa al'umma idan an ba su wannan kuɗin ga abin da za su yi da shi. Na uku, su duba su gani shin da aka cire na kananzir da gas ina suka saka kuɗin, sai su yi wa al'umma bayani. Kaga daga nan mutane za su yadda da su kuma su amince da abin da suke faɗi. Sabida haka muna kira ga al'umma cewa wanda suke da alaka da su waɗannan gwamnonin a zauna a tattauna a duba a ga meye ya kamata a yi kan azartar da wannan hukunci.
Ana kuma kuna ganin yana da wani illa kenan ga rayuwar al'umma?
To mu ta ɓangaren kasuwanci yana da illa gare mu, domin misali a ce mota kana siyan ta miliyan 10 yanzu ta dawo miliyan 20. Kaga mota ɗaya ne da kai baka da jari, idan mota 10 kake siya ya dawo mota 5. Saboda haka kaga akwai illa babba a wajen tattalin arzikinmu, kuma yanayin mutanen da muke ɗauka mu ba za mu ji daɗi ba a ce mun rurrufe guraren sana'ar mu sun koma suna zaune ba abin yi.
Sannan ga kuma tsada da al'umma su ma za su riƙa fuskanta wajen sayan litar.
To wannan shi yafi komai, tunda muna da sirikai, muna da kanmu, mu ma motar mu ba kyauta muke zuba kanmu ba mun shiga gidajen man. Na ɗaya kenan. Na biyu, zaka ga mutane ma wani zai zo da ₦100 zai ce a bashi, to idan lita ta koma ₦350 kaga litan ma ba ta daidaita ba a iya ba da na ɗarin ma.
Alhaji Bashir Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasar reshen jihar Kano Ipman. To amma a wajen masu tsinkaye kan siyasar tattalin arziki irin su Amanan Lahi Ahmad Muhammad, batun tallafin nan fa tun gini tun ran zane shugaban ƙasa ya musanta yadda ake yin sa. A cewar sa tsagwaron ƙwarewa ne kurum ta fannin satar dukiyar al'umma. A ci gaba da gaya wa talaka kuma cewar wai ana ba da tallafi akan man fetur.
Jigajigan alkawarin da ita gwamnatin mu ta APC ta yi a lokacin da muka karɓi mulki shine za mu gyara matatun man nan guda huɗu, kuma za mu gina maka waɗansu. Saboda gina matatun da na faɗa maka ba wani rocket science ba ne. Ka je makotan mu Nijar, na faɗa maka da haƙo man nasu da gina matatan man nan a shekara 2 suka yi su. Saboda aka yanzu abin da zaka ɗauka abin bakin ciki ne, abin takaici. Misali ka ɗauki guda ɗaya za a fara gyara, misali Port Harcourt Refinery, an tsuga kuɗi wurin gyaran refinery ɗin nan, kuma an ce yau misali ina tabbatar maka in dai muna numfashi har 2023 ba za a gama gyaran matatan man nan ba.
Da yanzu an ɗauki shawarar gwamnonin?
Ai from day one misali, ai su gwamnoni abin da ya kamata su shigo su uwa su makarbiya, misali su abin da ake cewa tax force su da kansu, ko ba gane ba, a gyara matatun man nan guda huɗu. Yanzu misali matatun man nan wadda aka ɗauka za a gyara guda ɗaya, za ta gina maka matatun mai, ka gane, guda uku sababbi. Su gwamnoni kamata yi su daina rufe kofofi, su daina rufe kansu, su dinga sakowa dan uwa ƙasa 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 suna jin shawarwari. Bari in faɗa maka wani abu, gwamnatin sojoji ko kuma mulkin sojoji shi sa ya fi nasara akan mulkin farar hula da ake yi, because shi soja duk da kake ganin shi yana sakkowa ƙasa ƙasa yana karɓar shawarwari. Misali da suna sakkowa suna karɓar shawarwari da mu tsinci halin da muka tsinci kanmu a yau ba.
To idan misali an ci nasara an gyara waɗannan matatun mai da kamar yadda suke faɗa, ya cancanta kuma a sayar da su ɗin ko a gwamnati ta riƙe su ta ci gaba da amfani da su?
To ai misali na faɗa maka, in ka sai da kayanka yanzu misali dan uwa, an sai da NEPA an samu mafita? Babu mafita dan uwa. An sai da Nitel ba a samu mafita ba. Duk ƙasa ka gane mai tasowa abin da ake yi haɗaka ake yi, joint venture ake yi, misali da wane da wane da wane da gwamnatin da 'yan kasuwa, ku zo mu haɗu mu riƙe dukiyar ƙasa. Misali in ka ɗauki LLNG wanda abace mana, ai in ka duba gwamnati tarayya tana kashi 49, ragowar 'yan kasuwa suna da kashi 51, kuma it is a success story. Ba mu da wani kamfani mai darajarsa yanzu a ƙasar nan misali dan uwa.
To yanzu motocin bas-bas da suka ce idan an wadata ƙasa da su kamar guda 100 da motsi da suka ce a saya a raba.
Ko guda 10,000 ne dan uwa, abun kunya.
Ne yau gwamna yana hawa motar miliyan 100, miliyan 120, ko ba da ya ƙwaya ɗaya a yan ɗinsa, sai ka ƙirga mota ta kai ta kusan miliyan 300 zuwa miliyan 500. Amma yau ɗan ƙasar ka kake cewa shi ya jingina babur ɗinsa, yau ɗan ƙasar ka ya jingina motarsa, yau ɗan ƙasar ka ya aje bas ɗinsa, sai dai ya koma mota haya. To abin da nake faɗa maka, kaga from frying pan to fire kenan. Ba daga talauci ka koma tsiya, daga tsiya kuma ka koma fatara. Abin da su yau suke alfahari kenan, kan wani talaka ya mallaki abin hawa, sai dai ya jinga a kokawa da shi, ya gumi sharkaf ya je ya shiga bas.
Ta ina mafita take a cikin al'amarin?
Ai mafita kawai shine magana ta adalci. Man nan daman babu wani subsidy a cikinsa, ka ƙara man nan babu dalilin. Kofofi wanda kuɗaɗe suke zirarewa su za a toshe. Yanzu akwai report wanda FRC, Fiscal Responsibility Commission, ta fitar, wato agencies na gwamnati wanda suke generate revenue, abin da suka zarare sama da trillion 1.5. Shi kuma chairman na Finance Committee na Senate abin da yake cewa 2 trillion ne ma ta zirare. Kuma tallafin nan ma da in ka ƙididdigo shi, sayan gaskiya biyan gaskiya, bai fi ka biya tallafi na $1 billion a shekara, biliyan 300. Amma ga wani can ba mutum ɗaya ko biyu sun zirare maka kusan tiriliyan 2. Wanne ne fi illa? Na biyun su kuma gana da ake ta illegal bunkering ko kuma satan mai, kullun abin daɗa hauhawa yake. Gwamnati bata mai da hankali ba, ka gane, na toshe wannan kafar. Shi ma in ka toshe wannan kafar ba ƙaramin kuɗaɗe za a samu ba. In ka toshe waɗannan kafofin guda biyu, dan uwa, babu dalilin da za a je a dinga ciwo wannan ba su suka na babu gaira babu dalili.
Honorable Amanallahi Ahmad Muhammad kenan, guda cikin masana siyasar tattalin arziki a Najeriya. Kalaman na Amanallahi suna kamanceceniya da na ɗan gwagwarmayar nan Sharif Ashir Nastura, wadda ke cewa kusan dukkanin matsalolin da ake gani a ƙasar nan, musamman arewa, kaso mafi rinjaye gwamnoni ne. Sai ko taya ɓera ɓari da sauran jagorori ke yi wajen bayyanar da kansu a matsayin shugabannin ƙaddara da suke yankawa talaka kazar wahala.
Kamar mu mutan arewa, kaso 70% na matsalolinmu ai gwamnoninmu ne yake da abin a hannunsu yake. Shi kuma shugaban ƙasar, saboda sun riga sun gano cewar ba shi da karsashi, ba shi da damuwa, don haka koma me ya zo da shi suke iya turewa su fatali da shi, saboda sun san ba wani abu da zai iya yi. Tun da aka kafa gwamnatin dama Abba Kyari da Mamman Daura su suke riƙe da gwamnati, su ne suke dan sa ake wasu abubuwan su yi wasu yiwuwa. Yanzu gwamnati ta koma hannun ƙananan wasu yara waɗanda ba su da experience, ba su da sanin ya kamata, ba san tsarin yadda ake jagorantar da shugabanci da gwamnati ba. Don haka gwamnonin suka raina gwamnati tarayyar. Na biyun su, gwamnonin nan suna kallon cewar su gwamnoni ne zaɓaɓɓu, amma ganin shugaban ƙasa a gurin su kamar alfarma ce. Akwai waɗanda sai sun ba da kuɗi ma ake ba su dama su zauna da shugaban ƙasa su tattauna matsalolinsu. Akwai gwamnan da a arewacin Najeriya nan ya taɓa gaya min, ice watansa 9 yana ƙoƙarin ya ga shugaban ƙasa, ganin shugaban ƙasa ya gagare shi. Haka waya ba za su iya ɗaukar waya su buga shugaban ƙasa su yi magana da shi kai tsaye ba, sai ta kan wasu mutane da wasu yara, kuma sai an ga dama za a haɗa ka da shi. To wayannan abubuwan su suka tattara suka sa suka raina shugaban ƙasar, suka gane kamar kawai dodon bango ne, ba shi da wani ƙarshe, gwamnatin ba shi ne yake da iko da ita ba, wasu tsirarin yara ne suke da iko da gwamnatin. Shi sa ga ko me zai yi za su iya kalubalantar abin su kuma ce ba za ma su yi ba, kuma ba shi da yadda zai da su. Amma ai a baya mun ga gwamnatin demokuraɗiyya, mun ga gwamnatin Obasanjo, mun ga Umar Yar'adua, mun ga Jonathan, babu wanda aka yi masa irin wannan shakkiyancin da kama karyar a gwamnatinsa sai shi. Sannan na biyan su, an riga an saki wannan gwamnonin sun lalata jam'iyyun a jihohi. Ya zamanto gwamna shine gwamna, shine shugaban jam'iyya, shine sakataren jam'iyya, shine ma'ajin jam'iyya, shine legal advisor na jam'iyya, shine komai na jam'iyya. Saboda haka kama karya abin da ya ga dama shi zai yi. Yanzu ka duba gwamnonin kudancin Najeriya yadda suke haɗa kan jihohinsu, suke aiwatar da wasu ayyuka na ƙasa da raya ƙasa da yankunansu a kai tsaye, kuma suke tirsasa wa gwamnatin tarayya ta yi musu abin da suke so. Amma na arewa a ina ka ji su sun yi wani abu? A ina ka ji na arewa sun haɗa kansu su yi wani abu da za su yi wai duba al'ummarsu ko matsayin al'ummarsu? Abin da ke gaban su kurin yadda za su tara kuɗi su tafi Dubai. Wannan shine kurin abin da ke gaban namu gwamnonin da shugabannin da muke zaɓa.
Kwamarar Sharif Ashir Nastura kenan, guda cikin masu koke da muryar talakan Najeriya. Sai dai kuma a wajen masu kare manufofin gwamnatin APC mai mulkin ƙasa irin su Sagir Mashinku, kwalɓace fake yin barna ake cewa jaɓace, ma'ana dai a ganinsa shi ma gwamnonin su ne matsalar ƙasa ta Najeriya, a don haka shugaban ƙasa Buhari ba shi da laifi ta fuskar jagoranci.
Gwamnonin nan su suke kwashe kuɗi, su suke kwashe dukiyar ƙasa sama da kaso 60% na abin da ake samu a ƙasar nan su ake bawa. Sun shaƙe local government, sun shaƙe kuɗaɗen duk wanda kake tunani za a kyautata talaka, sun ki shaƙe, su ba sa bayarwa. Bawan Allah na lokacin da ya zo Buhari, saboda yana so ya taimaka wa mutane, ba irin tsare-tsaren da bai kawo ba saboda ya tallafa wa talaka, saboda talaka ya ji daɗi. Amma gwamnonin duk su suka hana. Tun farko ko tsarin noman nan da ake yi, su suke da filin noma, su suke da komai, su ya kamata su taimaka su samo wa samari aikin yi. Amma a ƙarshe me yake faruwa? Su suke kwacewa filaye. Mutum yana sana'arsa, talaka yana sana'arsa, yaro samari suna sana'arsa, za a je a ƙwace musu waje su saiwa da masu kuɗi, su bar yara haka saka kai. Irin abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙasar nan, wani insecurity da ake kawowa, me yake kawo mana shi in ba rashin aikin yi ba? Me suke yi wa mutane? Me suke yi wa talaka? Me suke yi wa samari na su sama musu aikin yi? Babu. Duk wani abu da sai ne samari za su yi, gurin da ma suke aiki da kasuwanci da wa, an je an ƙwace an sayo da masu kuɗi, su an bar su haka. Lokacin da bawan Allah na izo ƙarin albashi, sai da suka ta rigima da mutanen nan, har yanzu kuma rigima suke. Wasu gwamnonin ba sa biya. Buhari ya biya, ya ce a biya a ƙara albashi, amma suka nuna ba su, ba su yadda da wannan ba. Duk da haka dai har yanzu ana fama. Yanzu ya ce local government a ba su kuɗaɗen su, local government ta ci gashin ganta, a ba local government da kuɗaɗen su domin su aiki. Na da only thing shine hanya kaɗai da za a bi talaka ya samu sauƙi. Suka ce ba su yadda ba, suka hana. Har yanzu sun hana local government kuɗaɗen su, wanda da za a ba local government kuɗin su direct, a ce local government chairman ga kuɗin ka nan kai aiki, da mun samu sauƙi a ƙasar nan. Amma mutanen nan suka ƙi. Aka ce yau judiciary, ma'ana ɓangaren shari'a, a ba su haƙƙin su, a ba su kacin kansu, su ma direct a dinga kawo musu kuɗin su daga sama. Mutanen nan suka ƙi. Domin haƙƙin shari'a kullum abin da muke faɗa kenan, maganar cin hanci da rashawa da laifuffuka da ake gabatarwa, dole sai an kai mutum kotu, an kai shi alƙali ya yi muku hukunci. Amma saboda suna a juhun gwamnati, suna ƙarƙashin gwamnati, ba abin da yake faruwa. Sai a je a kai mutum, shikenan gobe a sake shi. Domin me? Gwamnati shi zai ba su kuɗin su? Babu. Saboda haka duk wata matsala da kake gani mutane da muke samu a ƙasar nan, gwamnonin nan ne.
Matashi Sagir Mashinku kenan, ɗan siyasa da ke kare manufofin gwamnatin APC a Najeriya. Kuma ga dukkanin masu biye da kafafen yaɗa labarai dai sun kwana da sanin yadda ake kalubalantar gwamnatin ta APC sakamakon rashin ganin fuskar shugaban ƙasa da mataimakinsa a wajen jana'izar babban hafsan sojin ƙasar nan da wasu manyan sojoji da dama da suka rasu, wasu na ganin hakan dai bai kyauta ba. Ayoyin tambayar da al'ummar ƙasa suka riƙa jefawa kan rashin ganin shugaban ƙasa ya sa cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da kafar talabijin ta yi da Garba Shehu, wato mai magana da yawun shugaban ƙasar. Aka tambaye shi ko me yasa hakan ta faru, sai Garba Shehu ya kada baki ya ce wai shugaban ƙasar mutum ne da ke son walwalar jama'ar ƙasarsa kuma baya son a yi wani abu da zai takura musu.
But let me give you just one example.
Garba Shehu ya ce bari na baka misali guda ɗaya tak, shugaban ƙasa mutum ne da ke damuwa kan walwala da zaman lafiyar talakan ƙasarsa. Ko ka san dalilin da ya sa shugaban yake yin sallar Juma'a a masallacin fadar mulki maimakon ya je babban masallacin Juma'a na birnin tarayya Abuja? Domin dai baya son a riƙa rufe tituna ne, jami'an tsaro su riƙa takurawa rayuwar talakawa da ba su ji ba ba su gani ba, dan kawai shugaban ƙasa zai wuce. Wannan ƙaramin abu ne a wajen mutane da dama, amma kuma yana da matuƙar muhimmanci ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
And the president didn't want to take away attention from that.
Malam Garba Shehu kenan, mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To kaji. Da wannan ne kuma za mu dawo nan Kano domin mu ji abin da mutanen suke ciki. Ko da dai yau ma za mu fara ne da batun wani irin kallo da wasu 'ya'yan APC Gandujiya ke yi wa AA Zaura da tawagarsa da suka shigo cikin jam'iyyar tasu, kuma aka ce suna neman yi musu ture kaza kwashe kwai. Dahiru Ahmad Mai Wuddadu yana da abin faɗe a wannan ƙadami.
Na farko, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine mutum na farko da ya fara yin yunkuri da kuɗinsa matsayinsa na ɗan kasuwa zai gina asibiti a jihar Kano, wanda da bai samu wannan damar ba sai da ya kawo maganin malaria aka dinga raba shi kyauta, aka kawo magani da aka dinga raba dattawa na ciwon hawan jini, aka kawo kuma na ciwon ɓangaren ciwon siga. Sannan mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, lokacin da ake kafin 19, ko wannan kafa mai albarka ta yaba masa a wajen yanda ya inganta face mask ɗinsa da sanitizer sa.
To amma kuma a wani ɓangaren kuma mutane suna ganin cewa wannan abubuwan da yake fa yana yin su ne da wata manufa, ba wai yana yi ne domin ci gaban al'ummar Kano ba.
Na farko, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kowa ya ji 'yan garinsa na Zaura Babba lokacin da yake wannan takara ta gamna a shekara ta 2019, su suka faɗa sama da shekara 20 duk gidan da yake Zaura Babba a da sallah sai an ɗaura a tamfar AA Zaura. Al'ummar jihar Kano su ne suke kwaɗayen mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya zama magajin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Matashi Dahiru Ahmad Mai Hudadu kenan, hadimi a gidan AA Zaura.
Da yake cikin tambihin nasa akwai batun hidima ga jama'ar Kano, yanzu za mu je ga batun taron nan da aka yi na bayar da takardun shaidar ɗaukar aiki da Honorable Nasir Ali Ahmad ya samo wa wasu daga cikin jama'arsa a yankin Nasarawa, wanda a ci gaban bayanan da aka yi muka ji jakadan ɗan majalisar na Nasarawa Honorable Rabi'u Baba na Begu na kira ga waɗanda suka amfana cewa kada su zamo masu ɗabi'ar ciki wanda ke manta kyautar jiya.
Fatan ba za ku zama kaza ciki goge bakinki ba, sabida akwai wayanda irin wannan take faruwa, sai ka ji mutum ma ta inda ya aka yi silar ya zama, sai ka ji mutum ya ce a'a ni ba haka ba, ko wani abun nan ɗinsa ne. To ku tabbatar da cewar shi Allah yana kasila ta duk inda baka zato. Mu ma ba mu taɓa zaton cewar ku ne za ku samu wannan aiki ba, tunda kamar yadda kullum ake faɗa, mu ma muna da ƙanni, muna da 'yan uwa wanda duk wannan qualification ɗin suna da shi da suke nema, amma dai muka tsallake sabida muhimmancin al'ummarmu. Kamar yadda kuma shi koyarwar mai girma zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa kullum yana gaya mana, kamar yadda ɗaya daga cikin ma shugabanni ya bayani ya ce in za ka fara ya kamata ka fara daga gida, sabida a ɗan fara gano daga inda abin yake, amma dai kaga sai a tsallake sai a tafi. To muna fatan cewar za ku zama jakadu na gari.
Honorable Rabi'u Baba na Bego kenan, jakadan ɗan majalisar tarayya na Nasarawa Nasir Ali Ahmad. Kuma rufe bakinsa ke da wuya, makaji guda cikin waɗanda suka ci gajiyar wannan tsari, wato Muhammad Ibrahim Zubair, yana fayyace jin daɗinsu da samun irin wannan dama daga wakilin nasu.
Gashi a yau na zo an bani offer a NAMA kenan, Nigerian Airspace Management Agency. To kuma ba tare da shi na wani follow up ko na san shi ba personally, ina tabbatarwa cewa ni ban taɓa haɗuwa da shi ido da ido ba gaskiya. In ma na gani sai dai in gan shi a fasta. To dan haka ina ƙara masa godiya kuma sosai ina masa fatan alkhairi. Da abin da ke nema Allah ya bashi, kuma dukkan taimako da yake buƙata Allah ya tabbatar mana da shi, dukkan bukatunsa Allah ya biya masa. Sosai ina godiya sosai duka da iyalaina kuma da duka al'ummar Dakata. Na gode ƙwarai da gaske.
Matashi Muhammad Ibrahim Zubair a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wataƙil rashin samun irin wannan tagomashi ya sa su kuma mutanen yankin Sumaila da Takai suke ci gaba da nuna damuwa kan yadda nasu wakilin ya yi shakulatin ɓangaro da su. Har ma Muhammad Ɗayyab Faruruwa ke ci gaba da cewa duk da sun ji wai wakilin nasu yana yi musu martani marar ma'ana, hakan ba zai karya gwiwar su wajen daina sukar salon gurɓataccen wakilcin da yake musu ba.
Mun ga har yanzu kuma dai gabaki ɗaya bai ɗauki matakin gyara akan tsarin ba. Da haka mun dawo ne mu ƙara jaddada mishi cewar to mu fa muna nan fa, ba wai haƙura muka da wannan gwagwarmaya da muka fara ba. Muna nan ba gudu ba ja da ba, lallai sai mun ga abin da muke buƙatar ya samu insha Allahu.
Amma menene ya jawo wannan dambarwa da ake yi, ganin cewar wannan wakili na ku kuka ɗauko tallansa, kuka tallace haja ku, kuma buƙata ta riga ta biya?
To alhamdulillah, ba wai muna so ne mu canza shi da ƙarfin tsaya ba, mu muna buƙata ne akan maganar ya canza halayensa akan abubuwan da yake yi mana, kamar in ya ɗauki alƙawaruka ya kamata ya dawo ya riƙa waiwaiwa wannan alƙawari yana cika, saboda ya fito a gida gidan mutunci, familin sa ai babban dangi ne wanda an san cewar kowa ya san su, amma Najeriya gaba ki ɗaya ba ma iya jihar Kano ba. Da haka yasa muke kira da babban murya i dawo ileko abubuwan da ya ɗauki alƙawaruka, i dawo ya yi su, saboda shi kansa ya samu jin daɗin tafiyarsa, saboda gaba ba a san me zai faru ba a gaba.
Malam Muhammad Ɗayyabu Faruruwa kenan, ɗan siyasa a yankin Takai da Sumaila. Da haka ne kuma za mu leƙa siyasar 'yan kasuwar Singa, wadda Ilyasu Abba Koki ke ci gaba da ɗorawa a inda ya tsaya a baya kan karɓar wasu kuɗaɗe kenan a hannun wani ɗan kasuwa da ya ce ba za su daina ba har sai an dawo da bakon da ya sha ruwan ƙwai.
Babu wata hujja da mutum zai sa mutum tare har ta kai miliyan 10 ba kotu ba. Magana da muke kenan, a dawo da wannan kuɗi daga ranar jalbal kalam, shi kenan mun gama.
Amma wani ba zai ce watakila ko abin babu gaskiya ba, sakamakon korototon da kuke ta yi kuma har yanzu ba a gaza dawo da wancan kuɗi ba.
Idan ka ji mun yi shiru, wallahi sai an dawo da wannan kuɗin, amma ba za mu yi shiru ba. Ni da ma akan ɗan kasuwa in na fara irin wannan rigimar ta siyasa ta baka, to billahi lazi ba na fasawa sai na cimma burina. Kuma magana muke, ba zuwa muke mu tauna wani asiri ko mu taunan silili ba. Wallahi daga ranar da aka da wannan kuɗin ba zan daɗa magana akan
Kuma baka ji ana cewa bayar da kuɗin in har an bayar an yi shi ne ba bisa doron gaskiya ba?
Eh to ai kuɗin da aka karɓa tursasa mar akai. Ba wata doka da ta ce ka zo ka tursasa mutum ka karɓi kuɗi. Magana mu muke ta doka da oda. Shi yasa muka kira da Bulama Bukarti da Barista Hikima Fagge su fito a matsayin su na lauyoyi yan gwagwarmaya su yi wa al'umma bayani wacce doka ce ta ba mutum ya karɓi tara ba tare da kotu ba.
Amma baka gani shi ma watakila yana ganin ko akwai rashin gaskiya ya ga bari ya rufe bayar da wancan abin har ma an bayar?
Ba rashin gaskiya a doka ta hukuma, sai ka zo an kama ka kana sai da kaya expire sannan za a karɓi kuɗinka. Babu wani dalili da ba a kama ka kana sai da wannan kayan ba. Shi ajiyewa kaya na kamfani ne.
Iliyasu Abba Koki, ɗan siyasa a kasuwar jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shattima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.